Now, are you set? Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ina mai farawa da taya 'yan uwa murna na isowan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan watan Ramadan ya kama, yakan fito wajen sahabbansa yana musu bushara da wannan wata wanda yake wata mai albarka, watan tuba, watan 'yantawa daga wuta zuwa aljanna, watan Lailatul Qadr, watan Ƙur'ani, watan karɓan addu'a, watan ciyarwa fi sabilillahi, watan sadar da zumunci, watan ninka lada ninkin baninki, watan ƙiyamun laili, watan sallan tarawihi, watan tilawan ƙur'ani. Waɗannan irin alkhairai da ke ciki, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan wuto wajen sahabbansa yana musu bushara, ya ce: "Atakum Ramadan shaharun mubarakun." Wannan hadithi ya cikin Sahihun Nasa'i, hadithi na 1992. In ya fito gare su ya ce: "Ramadan ya zo muku, wata mai albarka." Sai faɗi kaɗan daga cikin albarkan watan, sai ce: "Futihat abwabul janna." A wannan wata ana wangala ƙofofin aljanna, bi ma'ana shiga aljanna yakan zama mai sauƙi. Abinda yara ke cewa wannan kan ai bulus ne. To shiga aljanna a Ramadana ga musulmi bulus ne. Wa ghulliqat abwabun nar, sannan kuma ana kulla ƙofofin wuta. Abinda yake nufi shine shiga wuta yana da wahala. Wanda kaga a Ramadana ya mutu ya shiga wuta, to babu kokwanto shedancinsa ya kai iyaka, geji ne na darajar farko a shedanci. Sannan sai ce: wa suffidati shayatin. A wannan wata mai albarka kuma ana ɗaɗɗaura shaidanu. Idan aka waye gari a Ramadana kuma mutum iya shaidanci, to ya zama shaitanul insi, shi din ma shaidan din ne. Sai ce a cikin wata din akwai daren Lailatul Qadr. Sai ce: man hurima khairaha faqad hurim. Na'am, man hurima khairaha ba khairu ba, man hurima khairaha ba khairuha ba, ya sa nasaba a wurin. Man hurima khairaha faqad hurim. Duk wanda aka haramta masa alkhairin daren Lailatul Qadri, to ai an haramta masa kusan dukkan alherin duniya da lahira. Wata riwaya kuma ya zama man hurima Rahu faqad hurim, sai ya zama damirin ya udu ila ash-shahr, sai ya koma kan Ramadan din. In aka ce khairaha, sai ya zama kan Lailatul Qadr yake komawa. Don haka kenan duk wanda aka haramta masa alkhairin watan Ramadana, babu kokonto an haramta masa alkhairi ninkin ba ninki. Yan uwa, kada mu manta, Allah Ta'ala ya wajabta mana azumi ba wai kawai don ya wahalar da mu ba ne. Ba a ɗora mana azumi kawai don mu sha yunwa da kishirwa ba ne. Ba an ɗora mana azumi ne kawai don a azabtar da mu ba. An ɗora mana azumi ne saboda ɗora shin ibada ne a kanmu. Bayan ibada ne, iya da alkhairai da falala ninkin ba ninki zuwa gare ka, gare ni da gare su gaba ɗaya. Kololuwa a wannan wata mai albarka daga cikin alkhairin azumi shine Allah Ta'ala yakan ɗaukaka zukatanmu, ya cika su da takawa, ya kuma sa mu a cikin bayi masu takawa. Babu wata kalma ɗaya a Musulunci da Allah ya gwama alkhairin duniya da lahira da ita kamar kalimatu takawa. Da ya zo maganan azumi sai ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Suratul Baqara, aya ta 183. Yace: ya ku masu imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suka rigaye ku, al-yahudu wan nasara, la'allakum tattaquna. In kun yi azumin nan don Allah, kun kiyaye ka'idodin Allah, tabbas za ku samu ribar takawa a watan Ramadana. Tabbas za ku samu riban takawa cikin azumin farilla da azumin nafila. Kula ga wannan, a duk azumin da za mu yi a waɗannan kwanaki masu albarka a wannan Ramadan shekara ta 1444, mu tabbatar muna auna zukatanmu, muna tabbatar da cewa alaƙarmu da Allah tana ƙara kyautatuwa. Babu bala'i a duniya da ya kai kana azumi amma azumin nan bai takaita sabon Allah gare ka ba. Babu fitina da taɓewa a duniya da ta kai a watan Ramadana amma mutum bai jin alakarsa da Allah tana ƙaruwa. Cin amanansa bai ragu ba, ƙaruwa ya yi. Munafurcinsa bai ragu ba, ƙaruwa ya yi. Zuƙi ta mallansa ba ta ragu ba, ƙaruwa ta yi. Rowarsa ba ta ragu ba, ƙaruwa ta yi. To ai bala'i ya kai iyaka a wurin. Ka'ida shine a duk kwanakin Ramadana, ran 1 ga Ramadana ya zama alakar mu da Allah ta fi ran kwanan ƙarshe na watan Sha'aban. 2 ga Ramadan ya dace zama alakar mu da Allah ta fi 1 ga Ramadan. Ranar 20 ga Ramadan ya dace zama alakar mu ga Allah ta fi 21. Ran 29 ga Ramadan ya fi ranar 28 ga Ramadana. To wannan shine ana cin ribar azumi, kuma hikiman farlanta azumi yana samuwa. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, wajibi ne mu riƙa wa kanmu abin da ake cewa self assessment ko self evaluation ko self judgment, wato ka yi wa kanka da kanka hisabi. Kai da kanka kai wa kanka hisabi, kaga wannan abun kana yin sa yadda ya dace ko baka yin sa yadda ya dace. Kula ga wannan iya da matuƙar muhimmanci, mu wajabta wa kanmu mu auna ayyukanmu a cikin wannan wata mai albarka, da fata da bege da kuma roƙon Allah Subhanahu wa addu'o'in da muke yi dare da rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iya cewa: "Inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa minan nar fi shahri Ramadan, wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fayustajabu lah." Wannan hadisi iya cikin littafin Sahihu Targhib wa Tarhib na ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi na 987. Yana cewa: inna lillahi, lalle Allah iya da shi, fi kulli yaumin wa laila, a cikin dukkan dare da rana, utaqa, jama'ar da yake yantawa daga wuta zuwa ga aljanna. A duk dare akwai jama'ar da Allah yake yantawa, da 'yan wuta ne yanzu an bai da su aljanna. A duk dare akwai. Kana iya cewa dukkan awa 24 a cikin Ramadana ana fitar da
So whatever made your
Ana fitar da two batches na jama'ar da ake yantawa daga wuta zuwa ga aljanna. Sai a kula da na'urori suna shigowa ciki ko a kula matuƙa da gaske. Don haka in kai azumi ɗaya, a wuni ɗaya akwai batch guda biyu.
Idan muka yi azumi 29, an samu batch ɗaiɗai guda 58. In mun yi azumi 30, akwai guda 60. List ne ake haɗawa, sunaye ne za a tara da yawa, da 'yan wuta ne yanzu an kai su aljanna. In Ramadan bai da wata fa'ida sai wannan, wallahi al'azim ya dace mu riƙa yi wa juna bushara da zuwan watan Ramadana, muna zubar da ruwa a ƙasa muna sha don farin ciki. Kuma ya dace mu zubar da hawaye na murna ba na baƙin ciki ba saboda zuwan azumin watan Ramadana. Duk mai imani da imani ya taɓa zuciyarsa, a duk inda aka ambaci wuta yana ji lalle bala'i ya kai bala'i. Shi yasa magabatanmu ba su da sauƙi akan ambaton wuta. Akwai matashi mai sunansa Aliyu bin Fudail bin Iyad. Shi ko sallah ya zo yana sallah bayan babansa Fudail bin Iyad, in ana karatun sallah a bayyana ba a karanta ayar da Allah yake kiran wuta idan yana sallar. In an karanta zai faɗi ya suma saboda tsoron wuta. Ran da Allah ya kaddara ajalinsa a sallah fa, sallah ya fito ta sallan alfijir, sallan asuba, ana karanta Qur'ani kawai aka karanta ayar wuta, ya faɗi ya suma, daga nan kuma ya wuce bai dawo duniya ba. Da wannan ake masa kirari da qatilul Qur'an, mutumin da Qur'ani ya zama sanadinsa, in dai an ambaci wuta zai faɗi ya suma. Amma a yanzu sai ambaci wutan wani ma murmushi yake yi shi. Bil hakika ba alama ce ta masu imani ba. Kuma wata ce da Allah yake cewa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Dukkan wani musulmi iya da tabbas, iya da garanti, babu ko kokwanto, in dai musulmi ne na kware ya roki Allah, to Allah zai biya masa bukatunsa na alkhairi. Dukkan musulmin da ya addu'a a wannan wata, insha Allah ta'ala Allah zai amsa masa. Me ya dace mu yi? Muna da bukatu yinsa ranar Asabar da Lahadi. In Allah ya kai mu wannan Asabar ta jibi, Asabar ɗin farko a cikin watan Ramadana ɗin nan, za a fara tafsirin. Dukka tafsirai da ake na yamma da kuma na Asabar da Lahadi wanda ake ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12, dukkaninsu akwai dama maza da mata suna iya halastansa. Mace na iya zuwa na yamma, tana iya zuwa na safe Asabar da Lahadi. Namiji yana iya zuwa na yamma, yana iya zuwa na safe. Bambancin a tafsirin yamma, maza su ake ba wa aulawiya, su ne a cikin masallaci. Mata suna ɓangaren da suke sallah a cikin wannan masallaci daga baya.
In aka zo tafsirin Asabar da Lahadi, mata su ake ba wa priority, aulawiyya, su suke shigowa cikin masallaci, maza suna zama daga waje ko kuma a uncompleted ɓangare na wannan masallaci su saurara. Tafsirin yamma ana yin sa da harshen Hausa, tafsirin Asabar da Lahadi ana yin sa da harshen Turanci. Don haka duk wanda bai jin Turanci ya yi haƙuri, kar ya takura mana da yamma, ya taho tafsirin Asabar da Lahadi ya saurara. Wanda kuma yake buƙatar na Hausa, kada ya matsa mana Asabar da Lahadi ya ce sai an yi da Hausa. A'a, ya yi haƙuri ya zo wannan darasin. A akalla dai ba zan mu samu matsalan cewa in kai Hausa a ce ba a yi Turanci ba, a yi Turanci ba, in kai Turanci a ce ba a yi Hausa ba. Kowa sai ya haƙuri da abin da ya samu. Wannan shi ne matsayin da na ɗauka, haka za a yi insha Allah. Kuma na hau kujerar me? Kujerar naƙi.
Na lura shiga tsawo.
Wannan akwai veto power kenan ko? Na hau kujerar naƙi. Wannan ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne, majalisar tafsirin Annur ne. So sai a yi haƙuri da haka. Ya zama dai garin Abuja babban gari ne, muna da 'yan uwa da dama da suke so su amfana daga kudancin Najeriya, wasu ma daga North Central suke, amma Hausan bata ishe su ba. So ashe akwai haƙƙinsu a kanmu na mu isar musu da saƙon Allah. To saboda ƙarancin lokaci haka muka raba shi. Asabar da Lahadi insha Allah tafsiri ne na Turanci, maza da mata na zuwa, amma priority ga mata. Tafsirin yamma da Hausa, maza da mata na zuwa, amma maza ne a gaba gare ni, su ne priority. Amma kowanne mutum ya zo, in iya da tambaya ya rubuta, idan masu karantawa sun ga ta dace suna gabatar da ita, amsa ta. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya taimake mu. Na san dai akwai media stations da yawa, kuma ba na so ya ɗauke lokacin gaba ɗaya. Injiniya Ibrahim, an samu da media sofa da za su isar da tafsiri a yau na farko, an samu guda 48 a list din, amma saboda ƙarancin lokaci ba zan karanta ba, a yi haƙuri a bashi haka sai kun gama gyare-gyare, saboda lokaci za a samu canjin lokaci. Ina zaton dai mafiya yawa lokacin da aka saba ne ko? To akwai media da dama a garuruwa kamar Kano da aka saba haka suke. A Bauchi akwai kamar NTA Bauchi Channel, 10 zuwa 11 na dare. Haka kuma akwai 9 zuwa 10 na rana Albarka a rediyo a Bauchi. Akwai NTA Jos Network, akwai Africa TV 3, akwai NTA Zaria, akwai Queen FM Zaria, akwai NTA Maiduguri, akwai NTA Kaduna, akwai NTA Gombe, sannan kuma akwai NTA Sokoto, NTA Birnin Kudu, Virgin FM, sannan duka waɗannan daga Kebbi ne. Akwai Sunna TV 10 zuwa 11 zuwa 12, Unity FM duka. Akwai Progress Radio daga Gombe, akwai Alhaji, akwai kuma Fombina FM Yola 10 zuwa 11, akwai Rahama TV Kano, akwai Jigawa Television Dutse, akwai Freedom Radio Dutse, akwai Radio Jigawa Dutse, akwai Sawaba FM Radio Hadeja, akwai Muhasa FM Kano, akwai Nasarawa State Melody FM Radio, akwai Alpha Radio daga Kumasi Ghana lokuta guda biyu, akwai YBC Radio Damaturu, akwai BRTV Maiduguri, akwai BRTV na rediyo da talabijin duka daga Maiduguri, akwai DITV daga Kaduna, akwai Alheri Radio daga Kaduna, akwai Alfijir Radio daga Katsina, da lokutansu daban-daban. Ina fatan a yi sharing ɗin sai a sa su a social media shafin da ke biyarin sunana, ina ga sai ku saka ko. Waɗanda suka ɗauki nauyi akwai Alhaji Ibrahim Gerawa, akwai Professor Awal Mansur Biddawa, Professor Aminu Ahmad, Professor Sahalu Junaidu, Professor Muhammad Bello Abubakar, Alhaji Lawal Shehu Dalhat, Alhaji Shehu Abubakar, Alhaji Ibrahim Bagudo, Architect Muhammad Ɗanladi, Alhaji Habu Mu'azu, Alhaji Abdul Dola, Malam Inuwa Foundation Hadeja, Honorable Ahmad Wadada, Sheikh Ridwan daga Katsina, Injiniya Ibrahim Nguru, Pizek Habitat Limited, Hajiya Yahaya Yar Bese Foundation, Rabi'atu Kabir, Malam Bello Nagari, dukkansu Allah ya biya su da gidan aljanna. Idan an kammala listin bayan kwana 2 zan karanta shi gaba ɗaya a nisa insha Allah ta'ala for record ko. Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya ji kan magabatansu, Allah ya mana tarayya da su a cikin wannan aiki na alkhairi. Ina da yaƙinin shekara da ta gabata darasi na ƙarshe mun tsaya ne a cikin Suratu Ali Imrana, amma abu na gaba shine akan wace aya aka tsaya kuma akan wacce za a tashi. Muhimmi shine kan wace aya za a tashi.
Wannan barin ba ku fili tukunna. Ina fatan ba za a yi dogon debate ba ko?
Insha Allah.
To Alaramma Isa gwani na gwanaye ya ce za a tashi a wala ya amurakum an tattakhidul mala'ika wan nabiyina arbaba a ya amurukum bil kufri ba'da iz antum Muslimuna.
muslimun.
Zai zama Ali Imran aya ta 80 kenan ko? Haka ne, kun amince da shi? To za mu tashi kenan insha Allah ta'ala akan Ali Imran aya ta 80. Mun tsaya akan Ali Imran aya ta 79 bara a Ramadana shekara ta 1443. Ayar da muka tsaya shine faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ma kana li basharin ay yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah ya ce baya dacewa ga mutum, bai kamata ga mutum ba, musamman annabi wanda ya fi kowa daraja a cikin mutanensa, Allah ta'ala ya bashi littafin da ya saukar masa, ya bashi hukunci da yake tsakanin mutane, kaza halal ne, kaza haram ne, wannubuwa kuma ya zaɓe shi a matsayin annabi. Thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan ya dawo daga baya ya ce wa mutane ku bauta mini ba Allah ba. Babu annabin da zai wannan. Ko kaga an ce wani annabi ya ce a bauta masa, wallahi azim zuƙi ta malla aka masa. Babu annabin da ya zo ya ce a bauta masa. Kowane annabi sakonsa ɗaya shine a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Don haka shi zaki cewa bai kamata a ce sun faɗa haka ba, kuma ba za su faɗa ba. Mafhum? Ay yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, walakin sai dai abin da annaba suka gaya al'ummominsu, kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba, ku zama rabbaniyai, bayan Allah masu tarbiyya, bayan Allah masu nagarta. Saboda me? Bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abin da ku kasance kuna me karantar da littafin da Allah ya saukar muku, wa bima kuntum tadrusuna, kuma kasancewar kuma kuna dirasa, kuna koyan littafi din, wato kuna koya kuma kuna karantarwa. Wannan kuma ita ce sunna ta kowace annabi. Dukkan annabi ya zo ya isar da saƙon Allah, shine la ilaha illallah, shi annabi rasulullah ne. Na biyu abin da ya karantar da mutanensa shine a bautawa Allah, shi kuma annabin a masa biyayya. Don haka haƙƙin annabi shine wajibi a bishi. Bauta kuma ba shi ake bautawa ba, Allah ake bautawa subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon yi wa annabinsa biyayya, ya kuma ba mu ikon bauta masa subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi daidai kan aya ta 80. Wannan mun yi waiwaye ne a don tafiya, musamman saboda alakar ayan bayar da wanda za mu tashi. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Allah ta'ala ya ce wala ya'murakum, ba zai umurce ku ba, an tattakhidul mala'ikata, da ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, arbaban, abun bauta, ai abun bauta, min dunillah, koma bayan Allah. A ya amurukum, shin wani annabi zai umurce ku, bil kufri, da kafirci, ba'da iz antum muslimuna, bayan shi ya karanta da ku kuka zama musulmai? Ai ba zai yi ba. Ba zai yi annabi ya zo ya karantar da kai, kai ka musulunta, kuma bayan nan ya dawo daga baya ya umurce ka da kafirci ba. Abin da ƙarshen ayar ke bayyana mana, bautan wani koma bayan Allah kafirci ne. Wala ya'murakum, ba zai umurce ku ba. Wannan ladin wace la ne? La ta nafiyi ne ko ta nahayi? Na la annafiya ce, korewa ne. Don haka ta nafiyi ne, la nafiya ce. Kuma sai gaban ya zo ya amurakum, sai ya zo da nasaba, aka ce wala ya amurakum. In me hikimar? Malamai suka ce tafsiri mafi inganci shine cewa wannan magana ce ma'atufatun ne alal aya as-sabiqa, an ɗora ne akan aya ta baya inda Allah ya ce ma kana li basharin ay yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi, sannan wala ya'murakum. Kaga tunda thumma yaqula, kaga ga lamu akai an yi nasaba ko? Sannan kuma wala ya'murakum sai zama atafin akan wannan ne. Wannan shine hikiman ɗaukan nasaba da shine babu yadda za a yi annabi da Allah ya bashi annafta, ya bashi littafi da ilimi, kuma ya zo ya karantar da ku addini, sannan daga baya ya dawo ya ce ku riƙe shi ko mala'iku ko annabawa abin bauta koma bayan Allah. Wannan magana korarriya ce 100% ba za ta taɓa tabbatuwa ba. Wannan shine dalilin nasaba wala ya amurakum. A wata kira'a kuma wala ya amur, wala ya amurkum. In ka ce wala ya amurkum a cikin kira'a ce tabbatacciya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yi da daurin kuma a lokacin?
Ta zama nahiya.
Ko a nan din malamai suka ce ba za ta zama la annahiya ba, tana nan akan annafiya ɗinta. Sai dai a ce ɗaurin ya zo kawai littakhfif ne, amma ba ɗauri ne da yake da muhalli a cikin li'irabi ba. An yi ne litakhfifil kalam, sai a ce wala ya'murukum, saboda Qur'ani iya da wannan uslubin, maganarsa tana ɗurewa, baka jinta akan harshe tana targadewa, tana karkacewa, zaka ji ta a ɗore take. To saboda ɗorewar magana ɗin, wannan wala ya'murukum jazma da aka yi an yi ne litakhfif, amma a ka'ida an ka zo li'irabi ba dalilin lamun aka yi ba, don lamun ɗin nan nahiya ce ba la'an nafiya ba ce. Inda la'an nahiya ce to tana iya yin ɗauri, amma la'an nafiya fa ba za ta ɗaure ba. Mafhum? Don haka wala ya amurkum ko wala ya amurakum duka sun tabbata. Allah ba zai umurce ku ba, ko kuma annabin da Allah ya turo, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a cikin su dukkanin su har sauran annabawa ba za su taba umurtan ku an tattakhidhu, da ku riƙe, almala'ika, mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, arbaban, abin bauta ba. Kalmar almala'ika da kuma annabiyina, mala'iku da annaba su aka fi riƙewa a tarihin duniya abin bauta. Me dalili? Babban dalili saboda shine cewa a dukkan halittu da Allah ya a cikin jinsi, jinsin mutane da jinsin mala'iku ya fi kowanne daraja. Amma kamar fahimtar Shekul Sam rahimahullah, min bidayatil khalq jinsin mala'ika ya fi daraja, amma nihayatul khalq jinsin ɗan adam ya fi daraja. Shi yasa in muka shiga aljanna ai mala'iku ke zuwa gaishe mu, amma a farkon halitta mu daga tabo ne, su kuma daga haske ne. Kaga bidaya na khalqi, origin ɗinsu ya fi. Amma in ka samu salihan bayi in suka shiga aljanna, ai yan gaisuwa da yan fadansu su ai mala'iku ne suke zuwa gare su suna musu sallama, salamun alaikum. Saboda me? Bima sabartum. Ai kaga su suka zo suke wannan sallama. Me dalili? Saboda darajar jinsin mu akan nasu a wannan wurin. Wannan matsala ce khilafiya bainal ulama. Muhimmin abu da shine mala'iku Allah ya ɗaukaka darajar su. Darajar da Allah ya ɗaukaka, sai aka samu mutane saboda jahilci, wasu da son rai, a tarihin duniya suna bautawa mala'iku. Annabawa Allah ya ɗaukaka darajar su akan gama garin mutane. Saboda wannan daraja Sai aka samu wasu suna bauta musu. Maimakon su yi wa annabawa biyayya su bauta wa Allah, sai suka manta da Allah, wal iyadu billah, suka tsaya bauta wa annabawan da Allah ya turo, da a musu biyayya ba a bauta musu ba. Sai zama a mafiya yawan bauta da aka samu, bautan mala'iku da bautan annaba ya fi yawa. Kalmar almala'ika, asalin kalma ɗin a wurin malamai na luga, an same ta ne daga kalma na ma'alak. Al-ma'alak kuma min al'aluka. Kalmar al-ma'alak daga kaman al-irsal ne, al-ma'aluka kuma kaman a ce ar-risala. Don haka tushen kalmar ainihin mala'ika daga aike ne. Don haka al-mala'ika shi ma iya zama mai iya zama ɗan aike. A kenan kamar yadda Allah ya turo annabawa, ya turo mala'iku a matsayin 'yan aike don su kawo saƙo zuwa ga annabawa, ya kuma turo su 'yan aike saboda ko su ɗauki rayukanmu in lokaci ya yi, ko su raba arziki tsakaninmu, ko su yi gadin wuta, ko su yi gadin aljanna, ko kuma kula da tsirrai, ko kuma busa ran ɗan tayi a cikin mahaifiyarsa gaba na haife shi, ko abin da ya kama da haka. Za ka kenan su ma cikinsu akwai 'yan me, akwai 'yan aike. A rama za ka yi ba mu misalin inda za mu samu kalmar mala'ika da alaƙa da aike na ar-risala.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Jazakumullahu khaira. Suratul Hajj, aya ta 75. Allah ta'ala ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati, sai ya ce rusulan. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. A ce a cikin mala'iku Allah yakan zaɓi manzanni ya aike su. Sai ya ce wa minan nasi, ai wa minan nasi ma rusulan. Shine magana. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi rusulan. So kaga a nan wurin almala'ika zama kenan dan aike ne. Dan shi yasa zama kalmar almala'ika na da alaka da aike. Kuma alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan. Kaga uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba, sai ce yazidu fi khalqi ma yasha. Kaga muhallu shahid, sai ce me? Fatiri samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan, kuma uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Don haka asalin kalmar mala'ika na da alaka da aike. Shi yasa dukkan mala'ikun da Allah ya halitta a duniya, babu mala'ikan da bai da aiki, duk yawansu. Kuma a magana mafi inganci, a halittan duniya ya adadin mala'iku ya fi namu ninkin baninki, tare da sun fi mu girma. Akwai mala'ikun da girmansu ba zai iya, duniya ba su ɗauke su ba. Wannan planet da muke kai, akwai mala'ika ɗaya da idan ya shigo ba za su iya ɗaukansa ba, ta masa kada. Dukkan wannan continents ɗin, South America, North America, Europe, Africa, Asia, Australia, wallahi dukkanin duniyan nan ba inda za ta ɗauke shi bare a masa ɗaki. To yanzu ni da kai ɗan cus. To da Allah, idan muka ƙi bautan Allah, wa muka cuta? Kanmu muka cuta. Saboda su mala'ikun nan fa ba sa saɓon Allah. Shi yasa ake waɗanda suke da jahilci da sauran suke bauta musu. In ka duba yadda Allah ya describing mala'iku a Qur'ani, kai ka san halitta ce ta daban, babu kokwanto a wurin bin Allah sun fi jinsin ɗan adam, ba ninkin ba ninki sun fi mu. Shi yasa a jahilci ko a son rai ake bauta musu, amma su ba abin bauta ba ne. Su ma bayin Allah ne, kuma halittun Allah ne da ya raba musu aiki kuma suka tsaya akan aikinsa. A rama ba mu misali biyu ko uku akan biyayyar mala'iku.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم خشيته مشفقون.
Ya isa ku? To, jazakallahu khairan. Waɗannan misalai a ran ma ya ba mu. Na farko, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Wannan cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Muhallu shahid, Allah ya ce la ya'suna Allah, ba sa saba wa Allah, ma amarahum, abin da ya umarce su, kuma wa yaf'aluna, suna aikata, ma yu'maruna, dukkan abin da ake umarni da shi. Su ba sa saban Allah. Na biyu ya kawo mana cikin Suratul Anbiya ko aya ta 26 rabinta, da ta 27 da ta 28. Idan muka ɗauki rabin ta 26 shine ibadun mukramun. Allah ya ce mala'ikun nan wasu bayi ne, halittu ne masu me? Masu daraja da nagarta. Sai ya ce la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. Ba sa taɓa ƙetare umarnin Allah koda da wata magana ne. Iya abin da aka umarce su a nan suke aikatawa, ba sa ƙetarewa. Inda ma mun koma baya kaɗan a ran aya ta 6, ai ya ce yusabbihuna laila wan nahara la yafturun ko?
Na'am.
Su ma an biya aya ta 20 ya ce su dare da rana tasbihi suke wa Allah, abincinsu shine tasbihi. Su mala'iku halittu ne na gaibi. A wurin mala'iku gaibi ne, sai imaninka ya kai imani, ya kai geji, za ka zama duk abin da Allah ya faɗa a kai ka yadda, saboda babu abin da ke da wahalan yadda kamar abin da baka gani ba. To shi yasa imaninmu annabi yakan yaba mu 'yan baya da ba mu gan shi ba, ba mu rayu da shi ba, muka amince, muka gaskata, kuma muka tsaya muka bi sunnarsa babu dare babu rana. Ya ce to waɗannan mabiyana 'yan bayana abun yabo ne, waɗanda suka rayu da ni sun ga mu'ujizozi na Allah ido da ido, amma wani bai rayu da ni ba kuma ya amince da duk abin da aka faɗa a kaina, kuma ya zauna a kai ya yi imani da shi. Shi yasa annabi yake yawaita yabon 'yan baya masu zuwa bayan ya faku, sallallahu alaihi wa sallam. So su mala'iku halittu ne na gaibi, ido bai gansu ba a cikinmu, amma mun yadda mun amince. Na biyu daga cikin siffarsu, ibadun mukramuna ne. Na uku, ba sa ƙetare iyakar Allah, la yasbiqunahu bil qawl. Na huɗu, yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. Na biyar kuma sai ce me? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Daga cikin siffarsu, ba sa cin abinci, ba sa shan abun sha, ba sa mu'amala ta aure. Menene abincinsu? In suna son cin abinci su ce subhanallah, tasbihi. Wannan tasbihin shine abinci, shinkafan da miya shine shinkafa da wake, shine dan wake, shine indomie. In ruwa za su sha ko juice sai su ce subhanallah. Shine yusabbihuna al-laila wan nahar Kuma ba sa dainawa, sannan ba sa bacci.
La yaftur.
Haka Allah ya halicce su. Kuma a cikin halittansu ya tabbata a suna cewa ba inda ya tabbata cewa ko suna jinya irin tamu. Haka Allah ya halicce su, komai zanzan 100%. To nan su ne mala'iku. Adadinsu iya da tsananin yawa da babu nassi da ya ce ga adadinsu, amma sai dai ana iya gane adadinsu a cikin wasu hadisai. Min babil misal da zan iya bamu misali, akwai hadisi da fiye halitta suna ke cewa ma fi sama mawdi'u, a cikin sama, ma fi sama ma fiha mawdi'u arba asabi illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 2312. Annabi tsira da aminci tabbata a gare ke cewa dukkan girman sama da dukkan girman sammai da muke gani, babu wani fili a duk sammai da ya kai dan adam ya sanya hannunsa wannan yatsu guda huɗu banda babbar yatsa haka a duk girman sammai, face a daidai wurin akwai wani mala'ika da ya sa goshinsa a lokacin yana yi wa Allah sujada. Duk girman sammai babu inda hannun ɗan adam zai tsaya kwatankwacin haka face akwai goshin wani mala'ika yana yi wa Allah ta'ala sujada. Siffa ta biyun, kana son gane yawan su, duba hadisin al-mi'raj, hadisin al-isra wal mi'raj, tafiyan dare da aka yi da fiyayyen halitta da mi'raji, haurawa da shi da aka yi sama. Fiyayyen halitta ke cewa farufi ali albaitul ma'mur, Sai aka ɗago min wani wuri, Albaitul Ma'amur, iya can saman sama, Albaitul Ma'amur. Daga nan aka fara saukar da Ƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Ma'mur, shine sauka jumlatan wahida. Daga Albaitul Ma'mur kuma zuwa ga fiyayyen halitta mufarraqan fi khilali 23 sana, 13 sana fi Makka wal ashara fil Madina, sallallahu alaihi wasallam. Wannan Albaitul Ma'mur din, Annabi ce sai aka daga masa a daren da aka yi tafiyan sama da shi. Ya ce sai in tambayi, fasa'altu Jibrila, sai in tambayi mala'ika Jibril alaihi salam, me wannan? Sai ce huwal Baitul Ma'mur. Ya ce a wannan Baitul Ma'mur din yadkhulu fihi 70,000 malak, mala'ika 70,000 ke shiga cikinsa a kowace rana. Idan suka bauta wa Allah suka fito, har abada ba za su ƙara dawowa ba. Shi Albaitul Ma'mur, duk ran da duk kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga, in ya fita har abada ya gama shiga ciki. Babu nassin da ya gaya mana shekarun halittar duniya, amma according to the National Geographic, ita ce cibiyar sanin tarihin halittu na duniya ta ɓangaren binciken kimiyya, wallahu ta'ala a'lamu bisawab, binciken da suka yi suka ce duniya ita kanta, ba Baitul Ma'mur ba wanda bayansa aka yi ta, a kiyastawa mafi kankanta shekarun duniya ya kai shekara biliyan 4 da miliyan 540. Shekara biliyan 4 da miliyan 540. Kuma sun bi ne ta ɓangaren bincike. Musulunci baya kora science, sai dai in science ya ci karo da Ƙur'ani ko hadisi ingantacce. Shekara nawa? Biliyan 4 da miliyan 540. To ka yi lissafi a ce Baitul Ma'mur ma iyakacin shekarunsa kenan. A ce kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga ya ibada ya fita, kuma ba zai ƙara dawowa ba. Don Allah, wannan adadin su nawa ne? Ka yi 70,000 kawai sau biliyan 4 da miliyan 540. National Geographic time da suke binciken halittar duniya, abubuwan da suke ciki, sun samu dutse a cikin ƙasar Canada da mafi kankantar shekarunsa da aka samu shine shekara biliyan 4 da miliyan 50. Suka je Australia, shine kusan ƙarshen duniya, don daga nan sai New Zealand, bayan nan baka da komai sai ruwa. Suka samu a ƙasar, sun samu dutsen da shekarunsa ya kai shekara biliyan 4 da miliyan 300. To duwatsu kuma suna recycling kansu, rocks suna recycling kai. Da suka duba history na recycling, sai aka samu akwai masu shekara biliyan 4 da miliyan 400, akwai masu shekara biliyan 4 da miliyan 500. Sai suka ce to kaga wannan a cikin halittun duniyan ma mun samu abun da ya kai shekara biliyan 4 da miliyan 500 da halitta. To yayi Albaitul Ma'mur, in aka ce kullum mala'ika 70,000 ke shiga ya yi bauta ya fita, kuma ba zai ƙara koma ba har ƙarshen duniya, don Allah adadin su waye sani in ba Allah ba? Amma dukkanin su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kuma muna imani da su, wanda aka kira sunansu da aikin su mu yi imani. Waɗanda aka kira a dunkule irin waɗannan duk yawansu 70,000 ɗin nan, mun amince Allah ya halicce su, mun amince da siffarsu da ya bayyana, ba ma inkari, mun tabbata akan haka, kuma mun amince su halittu ne na gaibi. Amma akwai wanda Allah ya kira sunayensu, to su sai mu yi imani da sunan da kuma aikin da Allah ya ba su. Arama, kana da misalan wanda aka ba mu sunansu a Qur'ani specifically da suna?
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Babu wani ko?
Akwai. ونادوا يا مالك ليماكثون فإن الله
قل يتوفاكم.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Jazakumullahu khairan.
فإن الله وملائكته
Ba damuwa arama. Jazakumullahu khairan. Man kana aduwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Wannan Bakara aya ta 98. Kaga mun samu mala'iku biyu a nan. Na farko Jibril, na biyu Mika'il. Sai kuma ya kawo mana wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innahum makithun cikin Suratul Zukhruf ba Arab ba.
Zukhruf.
Zukhruf zai zama aya ta 77. Kaga mun samu Maliku shine khazinun nar, shine mai gadin wuta. Allah ta'ala ya sa a lahira ba za mu zo ta kusa da inda yake ba. Shi wuta yake gada insha Allah ta'ala. Wanne ne mai gadin aljanna?
Ridwan.
Ridwan, amma shi bai zo shi a cikin Qur'ani haka ba. To wannan alhamdulillah mu ta wurin nan muke roƙon Allah ta'ala ya kai mu. Sai kuma na ƙarshe da aran ma ya kawo mana shine wanne?
Qul yatawaffakum.
Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Kaga qul yatawaffakum malakul maut shine sunan mala'ika. Kalmar azra'ilu a magana mafi inganci a cikin Isra'iliyar aka same shi, amma sunan bai tabbata a sunna ko a Qur'ani ba. Sunansa ya zo a Qur'ani shine mudafun wa mudafun ilayhi, sunansa malakul maut, kuma haka ya tabbata a sunna. Wannan cikin Suratul Sajada aya ta 11. Kaga mun samu malakul mauti. In nace raqibun wa atidun kamar yadda ya zo cikin Suratul Qaf aya ta nawa? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi 17. Ka kusa dai 18. To matsa gaba shikenan, to nan yayi zai zama 18. To in ka ɗauki raqibun atidun a magana mafi inganci ba suna ba ne, siffa ne. Don ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. So ana bayanin siffar wannan mala'ikan da ke rubuta ayyukan alkhairi da kuma aiki na sharri. So wannan mala'iku din an samu wasu saboda jahilci, wasu saboda son rai, sai suka koma suna bauta musu. Almala'ika da wannan spelling din almala'ika ya zo wuri 68 a ƙur'ani. Malak ya zo wurare guda 10 a ƙur'ani. Sannan malakan da nasaba haka tare da tanwini wurare guda uku. Sannan kuma malakaini an samu wurare guda biyu. 68 ga 10, 78. Sannan mala'ikatahu ko mala'ikatuhu ko mala'ikati an samu nawa? Guda biyar. So kaga 68 ga 10 malak ya zama nawa? 78. Ga biyar mala'ikatahu ya zama nawa?
83.
Ya zama 83. Ga kuma malakan guda uku ya zama nawa?
86.
86. Ga malakaini guda nawa?
Biyu.
Biyu, ya zama 88. To wannan shi ne inda Allah ya kira mala'ika Qur'ani sau 88, amma da speli kala-kala ko a jam'i kamar malakai ne ai biyu ne. Min babin misal ai gashi nan a fili ko? Ga na farko a Bakara mun karanta shi, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaimana wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila alal malakaini. Na biyun ka koma cikin Suratul Araf ka nemo shi. Ƙarama bismillah mu ci gaba ko. Wan nabiyina da kuma annabawa. Annabawa ma akwai masu riƙe su a matsayin me?
Arbaba.
A matsayin abun bauta, tare da cewa babu annabin da Allah ya turo don a bauta masa. Haƙƙin annabi a kanmu shine mu masa biyayya. Haƙƙin Allah a kanmu kuma shine mu bauta masa. Duk inda aka bauta wa annabi to an masa abin da ba haka Allah ya ce a yi ba. Kuma babu annabin da ya zo ya ce a bauta masa. Dukkan annabin da ya zo ya ce a bauta wa Allah ne shi kaɗai, amma shi annabin a bi shi. Mafhum? Tayyib. Don haka annabawa su ma ba su ce a bauta musu ba, kuma babu annabin da ya zo ce a bautawa wani annabi da ya rigaye shi. Kalmar annabi daga annaba ne. Annaba kuma yakan zo da ma'anan menene? Labari mai girma. Annabi kuma wanda ake zuwa masa da labari daga sama. Shi yasa Allah ya ce amma yatasaalun anin naba'il azim. To kalmar annaba daga nan aka samu annabi, ai bi ma'ana alladhi ya'ti ilayhi al-khabar min as-sama. Kalmar annabi na nan kuma ya ɗauki dukkan manzanni. Dukkan manzanni sun shiga. Duk inda aka kira annabi aka yi shiru, A jam'i, amma ba a ce ar-rusul ba. To dukkan ar-rusul sun shiga, saboda dukkan rasul ai manzo ne, a dukkan rasul ai annabi ne. Mafhum? Tayyib, ya zama ar-rasul ta inda ya zo da shari'a sabuwa, annabi kuma ya tabbatar da saƙon annabawa da manzanni da suka rigaye shi. Wannan kuma adadin annabawan da Allah ya kira Qur'ani 25, mun karanta su a shekarun baya. Guda 17 ga sunan a fili ko a cikin wani sura? Na'am, Suratul An'am. Jazakallahu khairan. Daga watilka hujjatuna, aya ta 83, 84, 85 da 86. Don haka arbaban, abin bauta. Arbab jam'i ne na rabbu. Rabbu kuma shine ake cewa Ubangiji da Hausa, shine wani abu da ake bauta masa. Amma asalin kalmar rabbu in an faɗa zuwa ga Allah, iya nufin shine al-khaliq, al-malik, al-mudabbir. Shi Allah a matsayinsa na rabbu mai halitta ne, mai mallaka ne, kuma mai jujjuyawa ne, kuma duk abin da ya ga dama haka ake yake yi. Mafhum? Don haka arbaban ya zama jam'u taksir ne. Don haka wala ya amurakum, babu annabi da ke umurtanku an tattakhidhul mala'ikata, ku riƙe annabawa, wan nabiyina, da annabawa, arbaban, a matsayin abun bauta koma bayan Allah. A ya amurukum, shin za su umurce ku ne, bil kufri, da yin kafirci, ba'da iz antum muslimuna, bayan ku kun zama musulmai? A ya amurukum, wannan istifham ne, amma istifhamul inkari ne ma'a tawbih fihi. Wato ana tambayan ku ne, amma tambaya ta kalubalanta, tambaya ta challenging. Ana kalubalantan ku ne tare kuma da aibata da muzanta masu aikata irin wannan aiki din. Masu aikata irin wannan aiki din su ne masu me? Masu riƙe annabawa da manzanni abin bauta. Shi yasa annabawa da manzanni, in ka duba sakonninsu, babu shubuha a ciki cewa Allah za a bautawa. Don haka a yi amurkum bil kufri, shin zai umurce ku da kafirci ne, ba da bayan iz antum muslimuna, kun kasance musulmai? Wannan kuma yake ƙara bayyana mana dukkan annabawa da Allah ya turo ga al'ummominsu sun amsa sunan musulunci, imma a matsayin addini ko kuma musulunci a matsayin masu miƙa kai zuwa ga Allah da miƙa wuya zuwa gare shi. Shi yasa za ka ga annaba da dama mabiyansu na aiki da kalmar al-islam. Ba wai ana nufin a lokacin shine suna rasmiyan da aka sa wasu ba, sai dai dukkan addinan da Allah ya turo a duniya sun yi taro akan abu ɗaya. Abu ɗaya shine al-istislam, shine babu dama ka zama mai biyayya zuwa ga Allah, mai bauta ga Allah da biyayya ga annabinsa, sai ka yi musulunci. Ma'anan musulunci, daga cikin ma'anarsa akwai miƙa wuya, a yi abin da aka ga ya dace da kai, kai bawa ne na Allah, baka musu akan duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya aikata da kai. Don haka daga cikin manyan darussa da muke koya a cikin wannan aya, na farko shine wajibi ne mu yi imani da Allah ya halicci mala'iku. Akwai aƙidun da suke kore halittun mala'iku akan siffar da muka sani, sai su mai da shi wani abu kaman dodorido, a ce ba su kaza, ba su kaza, ba su kaza, har akai matakin da an kora komai. Wajibi mu amince Allah ya halicci mala'iku. Na biyu, siffofin da ya ba su na girma da adadi da halittan, ba sa ci, ba sa sha, tasbihi ne a da huɗu. Dole mu amince da wannan, cewa wannan adadin nasu haka yake. Wajibi mu yi imani da girman halittan da Allah ta'ala ya musu, kamar yadda zo a cikin Qur'ani, Suratul Fatir, aya ta farko: alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. A cikin mala'iku akwai mai fuka-fuki ɗaya, akwai mai fuka-fuki biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu. Allah ya ce yana ƙara wani fuka-fuki fiye da guda huɗu. Mala'ika Jibril, fiyayyen halitta, ya gan shi a cikin Lailatul Isra wal Mi'raj, kamar da muka a wancan hadisi na Bukhari 164, yake cewa mala'ika Jibril lahu 600 jina, iya da fuka-fuki ɗaiɗai guda 600. Da ya buɗe guda ɗaya sai tara dukkan sansanin sama da guda ɗaya a cikin guda 600. Dukka sama ya tare ta, ba a ganinta da guda ɗaya. 599 reserve ne.
Kai nauyinka ko kilogram 300 bai kai ba. To in ka ji bautan Allah, ba kan ka cuta ba? Mu a cikin halittun Allah, ai Allah ne ya karrama mu, ai wallahi shi ya kambama mu. Inda an bar mu a haka, zaki kada ya ishe mu bala'i. Yanzu dai da muka taru a nan nan ba, wata halitta ta Allah ba ta sa riga, ba ta sa wando, ba ta da satellite, ba ta da mota, ba ta shiga jirgi, ba ta da gida, ba ta hawa intanet. In ta zo nan sai mu watsa. Yanzu zaki kana juya ka ga zaki, wallahi duk ana watsa za a yi, sai dai su arama masu ayoyi. Wani zai ce, kai fa aka ramaka lato, ina ruwanka? Kawai yanzu ka juya ka ga zaki a nan. Wani sai ya je gida ya sha ruwa can, zai ce, ya malam mai tafsiri da ya sha kuwa, malam ya sha kuwa, to ya arama ya gwani Abdullahi Abba Zariya shi ma ya sha ne ko yaya? Wani ba zai tuna ma da masu tafsiri da masu jan baki ba, sai ya nutsu tukun da ya je gida. Amma duk waɗannan halittun Allah ya kambama mu a kansu. Hatta fa darajar mala'iku da muka ganin nan da girmansu da ibada, in fa muka shiga aljanna fa su ne yan aika su suka zuwa gaishe mu, irin an zo ana taron mu ana tsara wannan salamun alaikum bima sab mala'iku suke mana. Kai yanzu aka ce bako ya zo, an ce ku taro shi, ai iya nufin cewa bakon ya fi ku daraja, kai mai tarye.
Na'am. Allahu akbar.
Ai shine protocol na tarye ko? To amma duk da haka ga shi mala'ika a wannan matakin shiga aljanna ma Allah ya ɗaukaka mu a kansu. Wannan duka me yake bayyana mana? Mu ƙara godiya ga Allah. Gaba na gaba, bautan annabi haramun ne, bautan mala'ika haramun ne. Gaba mai muhimmanci shine dukkan wani wanda ya umarci mutane su bauta wani koma bayan Allah, ko shi ne ko waninsa, to ya umarce su da kafirci. Me dalili? Saboda sunna ce ta Allah, mutanen ƙwarai tun farkon duniya ana musu ƙarya. Annabi Isa an bauta masa, bai ce a yi ba. Kuma ya tabbata a tarihin musulunci akwai salihan bayi da yawa da sun wuce, an zo an yi ƙarya an bauta musu, kamar yadda Allah yake faɗa cikin Qur'ani ko da cikin Suratul Nuh. Cikin Suratul Nuh.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wannan cikin Suratu Nuh aya ta 22 da ta 23, kara mahada ta 20 23, 24 da 25 in ka ga dama. Muhallu shahid sai yake cewa me? Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wadda wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa dace, wannan dukka sunayen bayan Allah na ƙwarai ne. Bayan sun shuɗe, sun wuce, sun rasu, sai Iblis ya sa aka fara bauta musu. Shi yasa wajibi ne duk mai karantar da mutane addini ya ɗora su akan bautan Allah shi kadai. Kar a bar mutane tsabar girmama malamai ya kai matakin bautawa malamai, ba daidai ba ne. Bauta Allah ta'ala kada yake yi wa. Albarkar da kake nema a wurin malami shine ilimin da yake baka. Kai kuma in ka je kar ka ci amanarsa, ka roki Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa imani, ya kare masa imaninsa, ya ƙara masa ilimi mai amfani, ya ji kan magabatansa, ya albarkaci zuriyarsa. Wannan shine albarkar kai kuma da zaka ba wa malaminka. Amma ba wai albarkar na cikin in ya tofa kaki ka haɗiye shi ba ne. A'a, in ka sha wannan ka sha bala'i. Wannan fiyayyen halitta aka samu magabata sun yi wa. A ƙa'ida ba a bauta wa malamai, ba a bauta mala'iku, ba a bauta wa annabawa. Bauta Allah ta'ala shi kada yake yi wa. Wajibi mu tsaya akan haka, mu karantar da mutane akan haka, mu bautar da su akan bautan Allah ba akan bautan mu ba. Kuma wajibi ne in an bauta wani magabaci na ƙwarai a nuna cewa wannan bautan kuskure ne, Allah ta'ala ake bautawa. Saboda yanayi na lokaci za mu tsaya akan nan wurin, za mu tsaya tafsirin aya ɗaya kenan. Za mu tashi akan wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina in Allah ta'ala ya kai kwanan mu zuwa gobe. Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ya ji kan iyayenmu da malaman mu. Allah ta'ala ya ji kan zuriyar mu. Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwar mu akan imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.